Bayan wata fa asababiyya ta dalili. Wato idan wata fa ce take zuwa, ka san muna cewa fa'ul litartibi ma'a ta'qibi. To akwai kuma fa'u sababiyya. Yaya ake iya gano ta? Sai ce al'amsalatu, ga misalai. Idan Balarabe ya ce lam yusi'i fayubgib ko fayubgiba, lam yusi'i fayubgaba ko fayubgiba.
Fayubgiba.
Hmm? Fayubgaba haka yi ko? To.
Ba ka gani ne.
To ni dai na bai ba. Lam yusi'i fayubgaba haka na waye.
Mana wani haka.
Yawwa. To naka ne yayi haka a can bugun. Eh, bugun Ma'isha ne naka. To wata fa'un ce za mu iya gane ta, kuma ga ta nan barkatai da yawa a cikin Ƙur'ani. Da ya ce lam yusi'i, ai bai mummunan aiki ba, fa gaba balle ai fushi da shi. Me zai sa ai fushi da shi kenan? Dalilin yayi mummunan aiki. To wannan fa'un ɗin ta ya kuma za mu gano ta? Wannan shine alamar tambayar da za mu yi magana yanzu. Ya ce lam yusu'al, ai ba a tambaye shi ba, fayuji ba balle ba da amsa. To idan ya ba da amsa ba tare da an tambaye shi ba, mai karambani ne kenan.
Ya yi shishigi.
Sai ce isna al-ma'rufa, ka yi abu mai kyau, fatanala shukura, ko ka samu godiya. To wannan faɗin ana iya gane ta ta jimla ɗalabi. Ita jimla ɗalabi ina jin ba mu yi ta ba, in ba na manta ba dai.
Gaskiya ba a yi ba.
Yawwa. To jimla ɗalabi tana zuwa da usulubi na korewa. Misali, da Ƙur'ani ya zo yana magana suratul Isra'i, bayan ya kammala bayani akan arna sai ya ce fa sayungibuna ilayka ru'usahum, fa sayungibuna ilayka ru'usahum. To da ya zo nan sai ya ce kullayinal janibi, ka zama mai wato mai taushin hali, wato habba sai a soka. Kaga jimla ɗalabi ana so ka zama mai tattausan hali sai a soka. To wannan fa'un ɗin ita tana zuwa ne ta dalilai guda biyu. Jimla ɗalabi ko dai jimla na ta zo da korewa da usulubin lam, ko kuma ta zo da ba da umarnin ka yi kaza. Misali in na ce iqra alqur'ana fatakun aliman, to ya kamata in sa fa'un a wurin. Iqra alqur'ana, ka riƙa karanta qur'ani mana, fatakun aliman, ai sai ka zama malami. To misali abin da ake kira sabiya, idan baka karanta ba fa, idan kuma ka karanta fa, dalilin karanta sai kai me?
Ba za ka
Kaga dalili kenan. To ita wannan fa'un din kuma haka, kakka zo duk inda kake wa fa'un ruwan nahawu ka ce litar tibi ma a taqibu kuma. Yawwa, kada kai mata ruwan abin nan ko ina. Ita kaji yadda ake gano ta. Idan na ce izham ma'ahu fatanala shay'an, ka tafi tare da shi mana ko ka samu wani abu. Idan baka tafi da shi ba fa, In na tafi da shi fa, dalilin tafiyar zan me?
Ba za a samu ba. Za a samu.
Shine fa'ul lisababiyya, ta dalilin hakan. Sai ce Albasu bincike unzurul af'alal mubari'a. Ga wani sirrin, ya ce ka duba fa aikatau din murari'i ne. Murari'i salo nawa yake zuwa kamar yadda
An fassara wannan kalmar ta huɗu.
Ƙwarai kuwa.
Duka an fassara.
Haso bi ma na fassara ta ƙarshen. Albasu bincike unzur ilal af'alil mubara'a, lura da ayyuka masu gudana, usulubin murari'i guda nawa muka karanta?
Guda huɗu ne.
To yanzu nan yana daga cikin hudun. Ina murari'in a nan gurin? Ina murari'i a nan gurin?
Nan.
A'a, ai lam yusi kawai karanto min kalma kai.
Babu shi ne.
Lam din ce murari'in ko?
Yusuf.
Eh? To wani ya ce yusi'i yana nan akan bakansa ko ya janye?
Yana nan.
Murari'i ne? A ai shi zai ka janye mai ba mala wallahi kana nan.
Murari'i ne Murari'i.
To murari'in ne. Wannan kace ci kace ci kake kenan. Kaga matsalar ai. Kaga fa gashi a gurin ya ce unzir af'alal murara'a. Lura da ayyuka murari'i na yibga Wa yajib wa tanal wa tuhab, dukkan su murari'ai ne. Amma ya aka yi musu fataha? Saboda dalilin fa'un ta dalili ta zo, kaga shi yasa ake musu fataha. Yace wa fil amsilatil sabiqa, misalai da suka gabata, tajidu kullum min zaka samu ƙone daga ciki masabuqan bi fa'in, an gabatar da fa. Ita wannan fa tufidu, tana amfanar da annama qablaha, abin nan da ya gabace ta, sababin shine dalili fi husuli ma ba'adaha, na saduwar bayanta. Idan na ce lam yusi'i, ai bai yi mummunan aiki ba, fa yubu gaba, balle ai fushi da shi. To a nan gurin abubuwa na aka kore, akwai wani sirri da nake son tambaya. Sai na ce bai yi mummunan aiki ba fa balle ai fushi da shi. A nan gurin bai yi mummunan ba kuma ba a yi fushin da shi ba. Duk abubuwan guda biyu babu, sun tashi.
Babu su.
Bai yi ba kuma ba a yi fushin da shi ba. Domin me? Idan aka yi fushi da shi, to dalilin fushin me yasa za a yi da shi? Saboda ya yi mummuna. To wannan fa'un din ita take nuna maka ita fa a wajen dalili take zuwa. Abin da yasa muke dan tsayawa a gurin, kullum mukan ce fa'un littartibi ma a taqibi, dan kar a rafke su duka iri ɗaya ne. Akwai bambanci. Yawwa, tunda dai duk fa ake a gurin. Yace ashe kenan lam yusu'al, ba a tambaye shi ba, fa yujiba, balle ba da amsa. Kaga tunda ba a tambaye shi ba, ba magana amsa.
Ba ansar.
Gaskiya ne.
Idan kuma ya ba da amsa, dalilin me yasa ya ba da amsar?
Sai an tambaye.
Dalilin an tambaye shi. Kaga fa'un tana gaya maka lissababiya kenan, ta dalili.
Gaskiya ne.
Yace fal isa'a, munanawar da aka yi maka misali, fil misali awwal, a misali na farko, sababun, ai shine dalili, fil bugubi, na fusatar. Wa su'al, tambaya da aka ce lam yusu'al, ai ba a yi tambaya ba balle ya amsa. Fil misali sani, a misali na biyu, sababin dalili ne fil ijabati, na dalilin amsawa. Wahalun majarran, haka gudanar abubuwan suke. Duk inda ka ga jimla ɗalabi, yi kaza, an kawo fa, to tana nuna maka cewa fa'un nan ta sababiya ce. Min ajali zalika, saboda wancan dalili, summiyat, ake ambato hadhihi fa, wannan fa'un da fa'u sababiya. Wai za ta ammalta, in kai la'akari da hadhihi fa, wannan fa'un fitar rakibi a wajen jerin allati, ma'ana wanda yake tare da mu, wajatta za ka same ta masabukan bi na fayin, an gabatar mata da korewa. Ina korewar a ciki? Lam.
Lam.
Kama fil misalaini awwalaini, kamar misalai biyu na farko, lam yusi'i da lam yusu'al. Aw bi dalabin, kaga jumla dalabiya kenan, ko da nema, yi kaza, ai ta aka isna al-ma'rufa, kai abu mai kyau mana. Kaga idan na ce ikra alqur'ana, ka karanta qur'ani mana, fata da kulul jannata, dalilin karantawar ai sai ka shiga aljanna.
Babu shakka.
Yanzu idan aya ta zuwa qur'ani mutum ya wannan fasara, sai ka ji kamar wani sanabe ne daban. Amma kai kanka in ka yi ta, sai ka fi fitowa mai yaranka na Hausa abin da zai gane. In na ce karanta qur'ani mana, dalilin karanta shi ai sai ka shiga aljanna. To wannan faɗin da na gani ita za ta sa in wancan bayanin a gurin, saboda ita. Amma akwai dalilin a rubuce kai tsaye a wurin, domin kai kana so ka ga dalilin a rubuce kai tsaye. To kuma yaran shi kuma yana nuna maka ai akwai dalilin.
Gaskiya ne.
Kaga da ya ce isna al-ma'rufa, kai abu mai kyau mana, fatanala shukura, dalilin abu mai kyau ai sai ka samu godiya kuma. Kaga na shigo da dalili kai tsaye saboda dalilin yaren ya nuna mun eh akwai harafin da ya ce ai haka din. Sai ce walakin naka nan ne ko? Au bi talabin kama fil misalain al-akiraini, ko ta hanyar nema kamar yadda yake a misalai biyu na ƙarshe. Yace ta'ammal, yi la'akari mana, ba'da zalika, bayan wancan misalin, akirul fi'ili, ƙarshen aiki, almurari mai gudana, ba da hadil fa, bayan wannan fa'un din. In ka lura yadda ake iya gano ta da wuri, tajiduhu mansuban, zaka same shi mai fata. Fa yubgaba, fa yujiba, fa tanala, fa tuhabba. To bayan fa fa din duk fataha take zuwa, dan ya ƙara wayan maka da kai to yanzu fa ka zo fa'u sababiyar da da ka karanta. Wa iza wa izan, dan haka labudda, ba makawa, an ya kuna na tsallake ko, walakin naka, sai dai kai mai karatu, latara qablahu adatu zahiratun, kafin wancan fatahar baka ganin adatun wani harafin kuma da harfu da adatu duk ne kawai. Baka ganin wani harafi zahiratun bayyananne min adwatin nasabi, na harufa masu sa fata alma'rufa da ka sani. Ai akwai kai, akwai lan, akwai izan, akwai an, duk suna sa fataha. To amma ba ko ɗaya gurin. To wa izan, dan haka labudda, ba makawa, an yakuna lin nasabi, dalilin wannan fata ta kasance bi an almahzufa, akwai an mahzufa. Bari ka ji.
Idan na ce lam yusi'i fa an yubgaba, lam yus'al fa an yastajiba, isna al ma'rufa fa an tanala, kullayinal janibi fa an tuhabba.
Duk ɓoyayya ce.
Shine yake cewa ɓoyayya ce makatuba la maqru'a. A rubutun haka yake. Sai ce ina gurin? Mahzufa ce ala misali ma kana, shafafiya ce akan misalin abin da ya kasance fil mawadi'il mutaqaddima, a guraren da aka gabatar. Wal hazafu huna wajibun aidan. Wato shafe ta a yaren larabci tilas ne, shine kwarewa. Shi yasa duk abin da ka gani sai ga Qur'anin ya zo da kwarewa, shi baya zuwa da jigari jigarin larabcin. Li'annan nasaba, domin fataha gaba ɗaya. Wato akwai wani sirri a nan gurin. Karatun yana can cikin littafin nahau wanda ake cewa Shazal Urfu fi Fanni Sarf. Duk da muna nesa da shi tukunna. Dukkanin harfa guda 28, akwai kowane harafi wanda yake zuwa a ce wannan in ya zo yakan haifar da fataha, wannan ya haifar da ɗauri, wannan ya haifar da rufu'a, wannan ya haifar da kisra. Amma kalmar fa ba ta sa rufu'a, ba ta sa kisra, ba ta sa fataha. Dukkanin wasala ita kalmar harafin fa shi baya sa shi. Sai ya ce to idan ka lura ya aka yi a nan gurin fa yi buga ba aka samu fataha, sai ya gaya maka ai kwarewar yaran dole akwai an almahzufa, saboda fa'un ba ta sa fataha, kai ba fataha ba, ba ta sa ɗauri, ba ta sa kisra, ba ta sa rufu'a, ba ta sa fataha. Amma karatun ba a wannan littafin da muke yi yake ciki ba, yana cikin na gaba, na gaban ma na gabansa, na gaban ma na gabansa.
Single. Ta.
Yawwa, saboda kar mutum ya ce zai kwakulo a nan gurin.
Ita single ce kenan.
Yawwa, sai ya ce almahzufa ala misali ma kana fil mawadi al mutaqaddima wal hazafu huna wajibun aidan li'anna nasaba, domin fatahar ai la yuzharu, ba a bayyanar da ita ba da hazil fa, bayan wannan faɗin, bi halin min al ahwali, a kowane irin yanayi. Ba za ta bayyana fataha ba a kowane irin yanayi, a ce faɗin ce ta sa ta fataha, ba zai yiwu ba, sai akwai an almahzufa ɗin nan. Alqaidatu sabi'a wal arba'un, qaida ta 47, yunsabul murari'u, ai murari'i ma akan masa fataha bi an mudmaratan, ta hanyar shigo da an mudmaratan wadda aka sakaya ta wujuban, sakayawar ta dole, baka fito da ita fili a rubuce, ba da fa'i sababiya, amma bayan fata dalili, almasabuqa bi rafayin, faɗin wadda aka gabatar mata da korewa, au ɗalabin ko jimla ɗalabi ko kuma jimla ta a nema a yi.
Allah ya saka da.
Karatun da ya da wuya sai da.